Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku shirinmu na Lokacin Abu A Yi Shi. Shiri ne da hukumar gidan talabijin na ARTV ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa Ibrahim suka bujiro da shi, inda muke bibiyar abubuwan siyasa domin sharhi da fashin baƙi don jama'a su fa'idantu. To a wannan mako shirin ya yi babban kamu, za mu gabatar ne tare da darakta mai kula da wannan sashi namu na shirye-shirye, Malam Yusha'u Hamza. Darakta, barka da zuwa.
To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Lokacin Abu A yi shi.
A Yi Shi. Kuma ka san yanzu lokacin abin ne kuma dama.
Gaskiya ne.
A darakta, kamar yadda dai masu kallo da saurare suka sani, a yau abin da ya ɗau hankalin jama'a ba a Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya, shine canjin sheƙa da tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau, daga jam'iyyar NNPP zuwa PDP. Kuma idan za a tuna, ƙasa da watanni 2 ina tsammani ya fice daga jam'iyyar APC ya koma NNPP.
Gaskiya ne.
Jiya jihar Kano ta karɓi bakuncin ɗan takarar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, da sauran manya-manyan mukarrabai na ita wannan jam'iyya, har da shugaban kwamitin amintattu Walid Jibrin, da shugaban jam'iyyar Iyorchia Ayu, da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Namadi Sambo. Haka haka su tsohon gwamnan Sokoto Attahir Bafarawa, su gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamnan jihar Katsina, suna da yawansu. To a yau dai abin da ikai ikawo, yau a karɓi Malam Ibrahim Shekarau, kuma ya sanar da cewa ya rubuta hukumar zaɓe ma ya haƙura da takarar sanata a jam'iyyar NNPP.
Gaskiya ne.
Kuma ya rubuta, ya ce ya rubuta jam'iyyar NNPP din ita ma ya haƙura. To amma wannan wata gaba ce fa da ina ji yana da kyau wataƙila mu ɗan yi waiwaye.
To ai ka san babbar gaba ce wai idan ka koma abin da Bahaushe ya ce, shi dama ta ɗan siyasa lokacin iska ake cin ɗan jinjimi.
To menene ɗan jinjimin? Ka san ku dattawa.
Ɗan jinjimi Ka san irin tsuntsaye, duk tsuntsu da aka kyankyashe shi ya girma, nama ne da shi kuma ba iya tashi zai ba. Iska tana zuwa ta tuntsuro sheka sai ka ta faɗo da shi.
sai sun faɗo. Kamar yadda mu nan za ka ji irin waɗannan ɗan shila, a irin kamar ɗan shila.
Yawwa, to kaga shi ba fuka-fuki ne da shi ba, ba zai iya tashi ba.
Shikenan.
Amma wannan karin magana Wannan karin magana ce ta Bahaushe.
sai yara su su tsinci.
In za a yi are ta, zai iya arata ya amfani da ita. Watakil ni ma na ga dace watan are ta, watakil lokacin wani yanzu
Lokacin iskan ne yanzu shi yasa kowa wani ya ɗibaran ne.
Yawwa.
Wani kuma ya ɗauka.
Abin da yasa ne amfani da wannan karin magana shine ka dai san abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan. Malam Ibrahim Shekarau yana cikin jam'iyyarsa ta APC, ta zauni ba ta zauni ba, rigingimu suka fito wadda ya ce ko kuma ya nuna cewa babu adalci, ba a yi masa adalci ba a wannan lokaci, ya haƙura ya kuma koma jam'iyyar NNPP.
Ya haƙura.
Kuma dama an ce a rana wasu daga cikin 'yan siyasa sun yi ta maganganu suna anya za a iya tafiya a ce shi Malam Ibrahim Shekarau tsohon gwamna, mutanen nan guda biyu da ake ganin
Ai da shi da tsohon gwamna Sanata Rabiu Kwankwaso, saboda ana ganin wai a halayya kamar sun saba.
sun saba misali. Gaskiya ne.
Wannan leftist ne, wannan in zaka bi wannan theories din na na abun nan na politics, a ce wannan dan yana dama, wannan yana hagu ne.
Wannan kuma na Yawwa, to a hakan dai aka haɗa dama da hagun, za ta yi ba za ta yi ba, dama mutane suna ta raɗe raɗin watakil yi wannan ba za ta yi ba, amma a zuba ido. Ilai kuwa sati 7 in ma ba a shiga na takwas ba, in ma ka rage yawan sati, za ga kusan sati 6 ne a na bakwai aka samu aka bare.
Abin da ya faru. Kuma Kuma dama amfanin tarihi kenan.
Gaskiya ne.
Saboda shi tarihi yana nuna haska mutum abin da zai faru.
Gaskiya ne.
Tunda ai wannan abin ya faru a shekara ta 2019, lokacin da shi Rabiu Kwankwaso, Sanata Rabiu Kwankwaso ya da PDP.
Ya koma PDP. Malam yana PDP nan yana jin ya dawo, zaman bai yiwu, ya tashi ya koma.
Zaman bai yiwu ba. To kaga in mutum zai la'akari da wannan, to lalle wannan din ma za a iya hasashen.
To amma an banda wannan lokacin, babu lokacin da shi tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya tarar da Kwankwaso suka shiga jam'iyya ɗaya, sai dai shi Kwankwaso ya tarar da shi.
ya zo ya tarar Haka.
Yana kwa shiga aka ce hayaki.
Shi kuma sai ya fita.
Eh, wai
Haka suke a APC, haka suka yi. Da ya da APC sai Shekarau ya fita.
shi ma hakan
Da i dawo PDP, Shekarau ya fita.
To amma a wannan karan shine karo na farko wanda shi malam shi izo isami Kwankwaso a gidansa.
To tunda lokacin abu ne kuma dama Hausawa suka ce lokacin abin a yi shi.
A yi shi.
Yau shirin namu na lokacin abu a yi shi zamu bi wannan a canjin sheka na shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, wato Sanata Ibrahim Shekarau, kamar yadda ya riga ya wannan canjin sheka.
Sanata Ibrahim Shekarau.
Kuma akwai abubuwa da dama da muke so mu tattauna akan yau din, kuma za mu kirawo wasu daga cikin hadimai. Ka san kuma akwai hadimin abun nan.
Akwai ahalin abu.
Akwai ahalin abu.
Akwai makusanta.
Yauwa, farko dai mu bi rigimar cikin ita jam'iyyar NNPP.
NNPP.
Watakil
Tunda duk wanda yake bin siyasa zai ce wani irin sakaci ne za a ce kana da tsohon gwamna wanda yake da kujerar sanata, wataƙila ka bar shi ya subuce maka.
ya Subuce. Watakila idan muka shiga ta jam'iyyar NNPP din, za mu tattauna mu je waɗancan abubuwa ko kuma sharuɗa da shi Malam Ibrahim Shekarau ya basu da ƙorafe-ƙorafe da ya yi.
Yayi ƙorafi, Wata hirar da ya ta kusan tafi awa 1 ai wannan hirar.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tana ta yawo a social media.
Gaskiya ne.
Ni na saurare ta kusan daga farko har ƙarshe.
Kwarai da gaske.
Irin ƙorafe-ƙorafen da irin ƙaba da tarihi tun daga lokacin da aka suka miƙa buƙatunsu, tun ma kan ya koma jam'iyya ya fara tuntuɓar shi Sanata Kwankwaso na yiwuwar su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfi, da lokacin da suka miƙa sunayen mutanen da suke takara a wajensa, da yadda lokacin da aka kafa kwamiti.
To bari kaɗan, mun yi katarin samun shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Alhaji wato Umar Haruna Doguwa.
Umar Haruna Doguwa.
Honorable, barka da yamma.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, kana tare da gidan talabijin na Abubakar Rimi ARTV, kuma a shirinmu ne na lokacin abu a yi shi. Al'umma waɗanda suke kallon wannan tasha a wannan lokaci suna sauraron ka. Muna buƙatar a ɗan bayani ne da muke so mu yi akan fita da tsohon gwamnan jihar Kano, wato Sanata Malam Ibrahim Shekarau, ya yi daga jam'iyyar ku a wannan lokaci da dukkanin 'yan siyasa za su iya ganin cewar wani lokaci ne da duk ɗan siyasa yake da buƙatar al'umma a ce tana tare da shi, a ce kuma babban kifi kamar sa a ce ya fita daga wurinku. Ku kun ɗauki fitarsa a wani abu da zai iya damun ku, misali kamar yadda wasu suke hasashen cewar idan ɗan siyasa ya asarar wani ɗan siyasa zai iya damuwa, ko kuwa akwai saɓanin abin da mutane suke faɗa a kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne kamar da kake faɗa, a duk lokacin da ɗan siyasa ya yi rashin mutum, ko da ko kowaye, zai ji babu daɗi. Amma ita tafiya irin ta siyasa, wani lokacin ka rabu da mutumin da bai gamsu da tsarin ka ba, ko kuma bai gamsu da dalilin da kake da shi ba, yana da kwantar da hankali ƙwarai da gaske. So a takaitawa da ka zauna da mutum kana ƙoƙarin gudu yana jan cunar ka, gara ku rabu da shi domin rabu da kwantar maka da hankali, sai kuma ka tsaya ka duba abin da yake gaban ka na neman ya zaki zabi.
To, honorable, wasu za su iya cewa kamar wannan wata naƙasu ne ga ɓangaren ku, jam'iyyar ku, musamman duba da ganin cewa ita siyasa ba ni gishiri in ba kaman dace. Wasu za su iya cewa watakila ku kun gaza ku iya sassauta wani abubuwa ne ku kula da bukatunsa, domin ita dama an ce zo mu zauna ne, kowa da rawar da zai taka. Kamar a jam'iyyar, misali lokacin da aka yi jam'iyyar PDP, nasarar da ta samu.
Ai bai ma zo da bukatun, ai bai ma zo da bukatun ba. Duk bukatun da ya zo da su an bashi, buƙatar ta ce kawai takararsa an bashi, amma ka san buƙatar ai hawa ce. Wani ya shiga siyasa buƙatar sa ya al'umma za su fita daga halin da suke ciki. Wani ya shiga siyasa buƙatar sa mukami, wani kuma ya shiga siyasa buƙatar sa nawa za a bashi. To buƙatar ban san wace kake ba, amma dai amma waɗanda ya nema an bashi, in dai wanne zai yi a bayar din ne, wanda kuma zai yi a bayar ba dama maka da za ka bayar.
Honorable, na saurari hirarsa, ya ce akwai mutanen da suke takara a ɓangarensa, ya dunkule su, ya ce ga iya waɗanda suke takara. Ina ji in zan iya tuna, ɓangaren majalisar jiha akwai mutum 30, ɓangaren majalisar tarayya ko mutum 13 ne. Ice kuma ku duba a cikinsu mutum nawa ne za ku iya ɗauka. Kuma ba cewa wai duka ba daga bayan da suke bayyanawa, amma ana ganin cewa kamar mutum kamar Sanata Ibrahim Shekarau, ana ga kamar kimarsa ta wuce a ce shi kaɗai za a ba kujera in ya da jam'iyya. Me za ka ce da masu irin wannan tunani?
Lokacin da ya shiga APC kujera nawa aka bashi? Lokacin da ya shiga PDP kujera nawa aka bashi ta can zai dai? A lokacin da ya shiga PDP wace karan ai minista aka bashi, ko an bashi wata kujerar ne? Lokacin da ya shiga APC kujera nawa aka bashi? Ai APC ta aka bashi, ko an bashi wani abu da bayan wannan? Bukata ta
Akwai Barista Haruna Isa Dederi, akwai Ƙaraye da Rogo, Ƙaraye da Rogo, Barista Haruna Isa Dederi.
Shi ma an bashi lokacin da ya kujera biyu ya samu a shekara ta 2019, da tasa da ta Barista Haruna Isa Dederi.
To yanzu ka duba ka gani, Kawu Sumaila da waye taho?
A shi Kawu ai ba dan gidansa bane ba dama.
Ya dai Kawu ba dan gidansa ba, dan gidan waye?
Ai dama shi Kawu Sumaila ai
Bari ka tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ai abin da Malam Ibrahim Shekarau ya shine ɗiban ƙasa ya watsa idansa da kansa. Mutane ne suka ce mu naka ne, mu naka ne. Kowa ya sani a garin nan ya ji shi lokacin da ya kafa G7. Lokacin da ya kafa G7 ɗin nan, kowa yana bin sa, suna bin sa, mutanen nan su joban nan da suna bin sa. Suna bin sa, suna tafiya da shi. An ba su takarar da ya ci, shi baya san su, ba nasa bane. Su Ahmed duk gaba ɗaya shi suke bi. In ma dai sun yadda dai suna bin sa. Sun yadda kuma sun yi uban gida da shi. Sun yadda kuma shi nasu ne.
To amma yanzu ya kuka
Amma Kawu
Da aka ji, har ya shiga ɗin nan, ni na shugaban jam'iyya, amma har ya shiga ɗin nan babu wata rana ƙwaya ɗaya da aka zauna aka rubuta wani agreement na cewa ai kaza. Babu, ba agreement ake ba. Ina buƙatar kaza, buƙata daban, samun abu da ke buƙata kuma daban.
Amma ya ce honorable
Malam Ibrahim Shekarau, da aka ji, Malam Ibrahim Shekarau shi sanata ne, su ne suka yi Electoral Act. Electoral Act ɗin nan ta yanzu ba irin ta da bace, cewa aka yi wanda aka riga aka ba takara, to takarar nan kwacokon ta dawo hannunsa, sai in shi da kansa ya hau biro takarda ya rubuta cewa sanar da ya ta na raba. To idan ka ce kana so wane ya bar takara ya dawo kaza, wannan mutumin ya zama ka kowa ka labe shi, ba ka tunzura shi ba. Akwai abubuwan da ba ma son faɗa. Akwai abubuwan da ba ma son faɗa saboda muna ganin girma da kimar waɗansu mutane. Amma waɗansu abubuwan da ake faɗa, idan muka faɗa su, wani ba zai yi fitar da cikin gidansa ba. Wannan shi ne gaskiyar magana.
To amma dukkan mai yiwuwa dai, honorable, an yi abin da aka yi, amma akwai lokacin da shi tsohon gwamna Ibrahim Shekarau ya taɓa cewar ai an haɗa wani kwamiti wanda kai kana ciki da sauran waɗanda aka fitar daga ɓangarensa daga kuma ɓangaren ku, kuma har izuwa lokacin da ya tashi fita daga jam'iyyar nan babu wani lokaci da ya aka kira shi domin a zauna a tattauna waɗancan buƙatu da ya riga ya shigar muku.
Wanda kwamitin da yake faɗa, da aka ji, kwamitin da yake faɗa shi ya kaddamar da kwamitin da kansa. Bayan ya kaddamar da kwamitin, an rubuta rahoto an kai. Bayan an zo an samu wani guri na kikiga, an tashi an je gidansa. Abba Kabir Yusuf shi ne chairman ɗin kwamiti ɗin, kuma ya ɗibi yan kwamiti har gidansa. Kuma an gaya musu cewa yana gidan yana zaune, ƙarfe 4 suke da shi su je. Sun je ƙarfe 4, sun tsaya suna kasan benensa yana sama. Amma ya ce zai ya rufe shi. Amma ya rubuta sai ya ce zai ya rufe shi, kuma zai neme su nan gaba.
To ku dama ku kun hangi wannan kwan gaba kwan baya zai iya faruwa tun farko lokacin da ya shigo, shi yasa kuka ƙi sakin jiki ko kuwa ku?
Amma tun da mu tafiya da shi ba, mu tun da mu tafiya da shi ba, ai ba mu sani ba. Amma dai sanin hali ai ya fi sanin kama. So akwai wanda san hali da za ce dole sai an yi wani abu.
To honorable, wasu suna ganin cewa kamar wannan wai an ce damammaki ne da tafiyar Kwankwasiya take samu take ɓarawa. A shekara ta 2019 ana ganin wala Allah da kuna tare da Sanata Ibrahim Shekarau da ba wannan zance ake ba. A yanzu ma ana ganin kamar kun daɗa samun tagomashi, ga abin kuma ya zo ya ɓare. Me za ka ce game da masu irin wannan zance? Ya fice daga jam'iyyar, wai ya fice daga jam'iyyar NNPP.
A to me ya bare? Ai me bari ka ji, ai buƙatar maji haji sallah, buƙatar gara kasawa. Me ya bare? Ai daga lokacin da aka zaɓen 2019 yanzu NNPP Kwankwasiya ƙarfi ta ƙara ko raguwa ta yi? Ai ƙarfi muka ƙara. Da ma can da Malam Ibrahim Shekarau da Ganduje da Aminu Wali da duk gaba da sa ɓangare ɗaya, kuma ka da su, ka sani kowa ya sani a jihar Kano, kuma yanzu ma za mu sake kada su da izinin Allah.
To ku misali ko a jikinku kenan misali kamar da kake faɗa a yanzu.
Ai bayan ma ko a jikinmu, bayan ma ko a jikinmu, mu gaba ta kiyaye mu da mu gaba ta ce mun ci riba. Yanzu muna da Kawu Sumaila, muna da Kabiru Rin, muna da Daidai, muna da Al'asa, muna da Nura Ɗan Kade, muna da Abdullahi Yaliyasa, muna da Jobe, muna da Butu-Butu, muna da Bangon Gabas, Tafiya, muna da su ga sunan sai in tarzama maka.
To amma honorable, a honorable, amfanin dara aka ce kasawa, kun kasa duk waɗannan wanda ka faɗa ɗin.
Za mu je gurin, bari mu je mana gani, za mu kasan ai.
Muna godiya ƙwarai da gaske honorable da aka samu muka ɗan tattauna. 'Yan mintuna ne kaɗan dama shirin namu na lokacin abu ne a yi shi, kuma mun ɗan fa'idantu, kuma na tabbatar masu kallo da bin sun ɗan fa'idantu da irin abubuwan da ka faɗa a game da wannan dambarwa ta siyasa. Muna godiya ƙwarai da gaske honorable. Masha Allah.
To na gode ƙwarai.
Masha Allah. To
Ka ji fa. Eh.
Ta buga.
Abin ta buga, an buga, an buga, wato in ta yi daga daga
To amma mu tafi kan waccan magana da ne na ce ribar dara aka ce kasawa.
Kasawa.
An kasa.
Su yanzu yan PDP ai baki har kunne.
Kamar me?
Kwarai, a to gwamna Hawa biyu, sanata mai ci, ai duk jam'iyyar da ta samu wannan ai za ta yi murna.
Za ta yi murna. To amma bari mu tafi gurin shi kakakin shi gwamna, tsohon gwamna Ibrahim Shekarau ɗin, Sule Usule. Kusan a kowane lokaci shi yake magana da yawunsa, kuma idan aka ce ga wani al'amari da ya shafi Malam Ibrahim Shekarau, za ka ga kusan shi ne maganarsa idan ta fita.
Shi ne mai magana da yawunsa wanda yake a hukumance.
Kwarai da gaske.
Duk wanda ka ji kuma wannan kowa masoyi ne, amma dai da wanda doka ta shi Sardauna ki bayar.
Mun samu Sule Usule. Sule Usule, barka da yamma.
Na barka da yamma, ina gajiya?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Kana tare da gidan talabijin na Abubakar Rimi RTV Kano a sunan shirinmu Lokacin Abu a Yi Shi.
Na'am.
A yau Malam Ibrahim Shekarau, sanata na Kano ta Tsakiya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, ya fita daga jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar PDP. Shin wannan batu haka ne?
Gaskiya ne, wannan abin ya tabbata yau. Gaskiya ne, yau mai girma Sardauna ya fita ya koma PDP daga cikin jam'iyyar NNPP. Shi shugaban ko kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar da mataimakinsa Ifeanyi Okowa, gwamnan jihar Delta, da shugaban jam'iyyar na ƙasa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, da gwamnonin jihar Taraba da na Sokoto, duk sun zo wajen, da shugabannin jam'iyya, shugaban Board of Trustee na Sanata Walid Jibrin da sauran dukkanin kusan shugabanni na jam'iyyar PDP, babu wanda bai halarci.
Amma Man Sule Usule, kai kake magana da yawun shi Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Kai kake magana da yawun Sanata Malam Ibrahim Shekarau, kana ji na?
Na'am.
Kai kake magana da yawun Sanata Malam Ibrahim Shekarau, kuma akasarin al'amura idan aka ji su daga bakinka mutane sukan fi samun kwanciyar hankali. Wai mu yi ta Bahaushe, me ya tsami ne a waccan dangantaka har aka samu aka ce an zo gabar da ba amma fara tafiya ta yi nisa ba, al'amari kuma suka zo suka wargaje, ganin waccan tafiya ta NNPP tafiya ce wadda aka shiryo ta tsakanin shi da ɗan uwansa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso? Me ya tsami?
To, ka san ita rayuwa gaba ɗaya an gine shi ne akan yarda da aminci. Duk inda kaga babu yarda babu aminci, to gaskiya bai kamata ka ci gaba da tafiya a wannan tafarkin ba. Tabbas kaga mun ɗauko tafiyan nan da yarda da aminci da amincewa da dukkanin abin da aka faɗa za a yi. Sai da kuma tafiya ta fara tafiya sai muka ga gaba ɗaya ashe ba gaskiya aka kullu ba. Ashe wata manufa ake da ita daban. To kaga ko dole mutum ya nemi wata mafita. Wannan kusan shine kawai babban abin da ya jawo.
Dakta, wai sukan ce wai ba wa yanzu mun yi magana da shugaban jam'iyyar PDP, NNPP, Umar Haruna Doguwa, ya ce ba wani alkawari da aka yi a rubuce tsakanin ɓangaren Sanata Malam Ibrahim Shekarau da ɓangaren shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, balle ma a ce ba a cika alkawarin ba.
Duk ɗan siyasa haka zai ce ma. Zai yi alkawari amma zai ce ma shi bai yi shi a rubuce ba. Duk ɗan siyasa yana saboda ka san ai wani abun ma ba wai zuwa za a ce kai sa hannu ni in sa hannu ba. Amma akwai yarjejeniya ta mutuntaka.
Abin da kuke cewa da Turanci gentleman agreement.
Yawa, kai da su da kansu ma suka zo suka ce mu za mu yi muku kaza da kaza da kaza. Akwai yarjejeniya ta mutuntaka.
To amma
idan ka raka addinin musulunci ma ya gaya mana duk abu in za ku ko cinikayya ko wani abu ku rubuta. Amma kai ka sani a mu'amalar mu ta yau ta Hausawa ba ma yawan yin wannan rubuce-rubucen saboda amincewa da yarda. Ganin cewa ai duk mutane ne masu ƙwallo, da wuya mu tada abin nan.
To amma a dakta, mu yi maganan nan ɗaya bayan ɗaya, mu kalli irin abubuwan da aka fito daga cikinsa na kamar alƙawura da kai magana. An yi magana alƙawura, kuma har an ji tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso yana cewar ai ita gwamnati faɗi ne da ita, idan ba a iya cika wasu alƙawura a kujeru da za a iya ba waɗanda aka taho da su ba, lokacin da aka ci gwamnati za a iya buɗawa ko kowa ya samu. Ku ba ku hangi
Wannan magana gaskiya ba yanzu, saboda Allah tun a yanzu an fare ma haka, kuma aka tafi, kana da tabbacin ba za a yi ma irin abin da aka yi ma yanzu ba? Kuma ana da tabbacin cewa za a ci gwamnatin?
Wai ma'ana tun da ai kun zo a daidai lokacin da ita hukumar zaɓe na dab da rufe dukkanin magana ta takarkaru.
Yawwa, to ka zo wajen.
To.
Mun shiga jam'iyyar nan a May, watan May. Primary election ma ba yi ba sai a June. Kuma rufe canja ɗan takara August 12. In ka duba timetable na INEC, canja ɗan takara August 12. Jam'iyyar nan an shige ta a May. Kuma primary election June aka yi. Ka tuna shi kansa Malam Ibrahim Shekarau sai primary election ɗinsa aka yi affirmation a Gezawa. To idan har ba a shigo a daidai lokaci ba, ya aka yi nasa? Shi ya aka yi samu sanata. Sauran me yasa ba za a samu ba?
Wai aka ce shi ɗan takura aka yi domin shi shine shugaban tawaga, ragowar kuma an zo a san yadda aka yi. Kuma ma ai aka ce
Ba za a san yadda za a yi. Kan na gaya ma sanda ma aka shigo ko primary election ba a yi ba. Kuma duk wanda ke wannan waje ranar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo gidan Sardauna cewa wannan.
To kamar da alama mun rasa.
Kamar da alama mun rasa shi dakta, amma dukkanin abin da ke dambar wannan babban damuwa ce, kuma na tabbatar za mu karkare ta domin zan sake neman shi.
Musamman akwai gabar da ake magana a kai wadda zan so mu ji ya ba mu amsa. Wato ana maganar alkawarka duk sanda Malam Shekarau yake sauya jam'iyya, kusan inda ake samun matsala wajen rashin alkawarka a rubuce. Ba mu sani ba a wannan karan ko akwai alkawarin da aka yi kafin koma sa PDP. Za mu so mu ji me wani hali ake ciki, amma wani alkawari ne?
To
Dakta, wai gabar da za mu so mu ji, shin wannan komawa da mai girma Sardauna akwai abin da kuka yi karatun tanitsu, akwai wani abu da aka yi a rubuce wanda zai kula da maslahar shi Sardauna da ta mutanensa a jam'iyyar PDP?
Ai duk wani abu da zaka ga dan adam yayi, dole akwai wata manufa da yake so ya cimma a cikinta. Amma a halin yanzu ba wani abu ne da za mu fito fili ƙarara muna faɗa ba, amma dai ka san yanzu dai ba maganar takara. Takara ta wuce, kuma shi da yake da takara ma, amma kaga ya yi sacrificing takararsa, ya haƙura da ita, ya ce ya dawo saboda al'ummarsa. Amma ina tabbatar maka kuma muna da kyakkyawan yaƙini idan har Allah ya kai ga gaci, al'ummarmu za su yi dariya, insha Allah.
To amma dakta, kun ƙi kyautata wa baya zato, yanzu gaban kun kyautata mata zato, dan ita jam'iyyar NNPP ta ce kun ƙi kyautata mata zato ne shi yasa abin da ya faru ya faru. Kuna kyautata zato a gaban kenan?
Ba wai kyautata abu ne fito karara. Ai lokacin da ya kamata a yi mana abin da ya kamata a yi mana a NNPP ya yi kuma ba a yi ba. Saboda haka, saboda Allah yanzu kai kuma shikenan in ba mutum ba shi da cikakken nutsuwa ba sai ya ci gaba da tafiya wannan tafarkin. A lokaci ne fa ka shigo an yi maka alkawari za a yi ma kaza, za a yi ma kaza. A wannan lokacin lokaci ne na yin wannan abu. Aka yi ta ja, aka yi ta ja, aka yi ta ja har lokacin da ya kamata a ce amma ya ƙure. Wata dama da za a yi ma kuma wani abu. Amma yanzu da izinin Allah muna sa rai in aka kafa gwamnati da yadda Ubangiji al'umma za su ji daɗi. Ba wai burinmu ne mu fito muna cewa ai an ce kaza, an ce kaza ba. Amma ka san duk abin da ɗan adam zai yi akwai abin da ya hanga na alkhairi insha Allah.
To amma akwai kima irin ta ɗan siyasa Dr. Sule Sule, amma babban ɗan siyasa irin Malam Ibrahim Shekarau da ake masa kallo na kyautata zato musamman ma na al'umma jihar Kano a matsayin wani mutum da yake da kalami ɗaya wadda in ya faɗe shi ba ta kasafai yakan so ya ƙetara ba saboda malinta da take kansa. Shige da fice na jam'iyyu da suka faru 'yan kwanakin nan sukan sa wa mutane shakku akan cewar malam yana shiga ya fita ya kuma shiga nan ya fita. Ba ka jin kima ta ɗan siyasa kamar ta malam za ta yi ɗan rauni ganin.
Ai wato aƙidar tasa ita ta jawo haka, domin duk inda ka shiga kana tare da wata aƙida ta mutunci da adalci duk inda ka shiga. Kuma duk inda ka shiga ka ga ba nan mutunci da adalci dole ka bar wajen. Wannan ita ce kawai. Saboda haka kuma duk wanda zai masa adalci ya san cewa duk inda ka ga malam ya bari to hakika ba ya masa adalci ba. Shi kuma duk inda yake zai yi ƙoƙari ya kwatanta wa mutane adalci, kuma an gani ya yi aikin gwamnati, an ga yadda yake, ya yi gwamna, an ga yadda yake, ya yi minista, an ga abin da ya na adalci. Saboda haka duk inda ka ga malam ya bari to ina tabbatar maka da wallahi akwai rashin mutunci da adalci da aka ɗauko masa. To wannan aƙidar tasa ta mutunci da kyautatawa al'umma ita ce take jansa duk inda ya shiga ya ga babu, a to bari mu je nan mu gani ko Allah zai sa a yi mana. Nan ma an babu zai je nema ne, neman inda za a yi masa adalci ne da mutuntaka.
Dr. Sule Sule, ban sani ba ko ka karanta, mun ta gani a Jaridu na kafafen intanet ana cewa an yi masa alkawarin sakataren gwamnatin tarayya ko chief of staff idan jam'iyyar PDP ta kafa gwamnati. Menene gaskiyar waɗannan labarai da suke yawo?
To ai kaji ka ce kafafen sada zumunta, wayannan kafafe ba ne da ake dogaro da su. Amma dai ina tabbatar maka da cewa da yardar Ubangiji, in wannan har Allah ya kai ga gaci, al'ummanmu za su yi dariya. Ba ma wai al'ummar ɓangaren gidan malam ba, duk wani ɗan jihar Kano da izinin Allah zai ji daɗi.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Dr. Sule Usule, da aka samu muka ɗan tattauna da kai. Kaji Dakta kamar yadda ya ce, amma dai dole mu taɓo gidan shi Sanata Aminu Wali kamar yadda muke da shi.
Tunda su ne suka ɗauka.
Tunda su ne suka ɗauka, suka samu, suka shiga, suka
Su aka ɓara suka kwashe.
Su aka ɓara suka magana can ta ɗan
Kuma ko da yake fa ita fa ka san fa jam'iyyar PDP nan fa har yanzu tana faɗi tashi ne. Akwai ɓangaren su Shehu Wada Sagagi, akwai ɓangaren shi Ambassador Aminu Wali. Har yanzu dai ana wannan ya taɓa, wannan ya taɓa, ya kama ne. Amma dai yana da kyau a kama mu ji su ya suka ji wannan karɓa ta Sardaunan Kano.
Ta Sardaunan Kano ba. To ai ka
Kuma dama ai sun ce dama na nan ne.
Eh, dama sun ce na nan ne. Muna tare da Alhaji Wada Masu. Wada Masu, barka da yamma.
Barka da yamma, ina gajiya?
Alhamdulillah, kana tare da shirinmu na lokacin abu a yi shi, musamman ma na al'amura na siyasa da mukan kawo muku shi ta wannan gida.
Na'am, na'am.
Yau jam'iyyarka ta PDP a kowane tsagi kake a cikinta a Kano ko a Najeriya ta yi babban kamu, musamman ma a Kano. Kanan nan da dama ake ta cewa ana neman madafar da ita jam'iyyar za ta samu ta dafa. Kun ci karo da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau. Ya ka kalli wannan dami da kuka tsinta a kala?
To, wato abin da ka faɗa gaskiya ne. Kuma mu mun ji daɗi ƙwarai da nasara muke nema. Muna ta yi, kuma yau sai Allah ka mana wani ɗauki da wani taimako babba. Muka zama Malam Shekarau da jam'iyyar nan tamu. Malam Shekarau kowa san shi, tsohon gwamna ne, tsohon minista ne. Kuma Allah ya yi shi mai jama'a a siyasar jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. Ba da wata kalma don ba wai mu ba ne, ba dabarar mu bace, ba kuma iyawan mu bace. Allah ya kama da shi. Domin kullum addu'ar mu shine mu Allah tafiyar nan ta maka ba mu nasara a cikin ta. Allah zai taimake mu harkar nan ta siyasar PDP da muke ɗauko muke shekara shekaru. Allah ka taimaka mana.
Amma Alhaji Wada Masu, ana ta raɗe raɗin ita kanta wannan mota ta shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanatan Kano ta tsakiya ta Malam Ibrahim Shekarau ta yadda 'ya'yanta da yawa a hanya, tunda ta yi yawace yawace, musamman ma ya shiga jam'iyyar NNPP kuma bai tafi da wasu daga cikin mutanensa ba. Yanzu ya dawo jam'iyyar PDP, jam'iyyar da ya bari 'yan watanni baya ko kuma in ce shekaru baya, bai taho da wasu mutanen nasu ba.
Dama wannan ai ba ne sabo ba.
To.
Abubuwa suka canja dama.
To.
Ba malam kuma wai a siyasa. Za ka to da mutane ka bar wani jam'iyya kuma wani jam'iyya, ba lallai kowa ya bi ka ba. Amma na son tabbatar majority sun bi shi. Masu yawa a mutanen sun bi shi. Ba zan ce ba wanda ba su bi shi ba, da yawa ba su bi shi ba. Amma masu yawa wanda ya su sun bi shi. Sun yarda aƙidarsa da manufarsa da kuma yadda da al'amuransa. Amma wani sun kauce, ba mamaki a nan, dama siyasa haka take. Lokacin da yake APC, ya dawo PDP, da yawa ba su bi shi ba. Lokacin da yake PDP, ya koma APC, da yawa ba su bi shi ba. Lokacin da ya bar APC ya koma NNPP, wasu ba su bi shi ba. Yanzu kuma ya dawo PDP, wasu ba su bi shi ba. Amma da yawa sun biyo shi a harkar nan. Shi ma jiya ya faɗa a rediyo, na ji shi da kunne na ya faɗa. Dama siyasa haka take yi, darakta. Haka take.
To Alhaji Wada Masu, Ita jam'iyyar PDP an san akwai wannan rigima da kuke da ta cikin gida.
Zaka ce shikenan za ka tafi da kowa da kowa ba.
Wai a yau ta ɓangaren Shehu Wada Sagagi ya shigo ko ta ɓangaren kwamitin riƙon ƙwarya?
Ai an tambaye shi.
To.
Yace ya shigo jam'iyyar PDP. Kuma a can Abuja an gaya masa ya nemi Bello Hayatu Gwarzo. Shi ne mataimaki, shi ne National Vice Chairman na ƙasa gabaki ɗaya. Kuma shi ne shugaban shiya na PDP na wannan shiya tamu.
Ai ji nake mutum ko shugaban ƙasa ne ta mazaɓa yake shiga jam'iyya ko?
Haka aka ce neme shi. Kuma ya neme shi. Kuma a yau ɗin nan ya ba shi kati na jam'iyya. Kowa da kowa ya gani, ya yi rijista, ya ba shi kati, membership card na jam'iyya, kuma ya karɓa, kuma kowa ya gani Ta gani, an ɗauka a talabijin da rediyo.
To amma Alhaji Wada Masu, ina wacce rigingimu da suke cikin jam'iyyar, ba ka ganin?
Ta rigima yau ta ƙare.
To.
In baka da labari, bari baka labari.
To.
Jam'iyyar PDP ta ƙasa, shugabancin ta ya rushe, shugabancin Sagagi.
To.
Sai kai ƙara Federal High Court ta Abuja wajen Justice Tayo Tayo. Tayo Tayo ya ce ba su rusu ba. Muka cikin hukuncin Allah a yau ɗin nan Court of Appeal ta ƙara, wacce ce babbar kotu. Ta ce shugabancin Sagagi babu shi, babu dalilinsa, da abin da suka yi a wani lokacin bai yiwu ba, it's illegal, ba daidai ba ne.
To.
Kaga rigima ta ƙare.
Wannan muna samun wannan bayani ne daga bakinka a matsayin ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ita PDP kenan ta jihar Kano.
Ni na gaya wa wanda kuma ka bincika kai ji.
To.
Ni na gaya wa kuma ka bincika kai ji. Duk media station na Kano, FM station wasu ɗauka. Duk da kowa ya ɗauka. A labarai ma an faɗa da su. To, Court of Appeal ta jingine hukuncin da babbar kotun tarayya ta Abuja ta yanke hukuncin Sagagi ba su rusu ba.
To amma Alhaji Wada Masu, mu karkare zancen nan, magana ɗaukar ɗan siyasa babba irin Sanata Malam Ibrahim Shekarau kamar ɗaukar tiritiri ne da babban kaya. Yanzu baka jin shigowarsa kuma za a shiga sabon babi a fara rabe-raben abubuwan da kowa dole a ce ya samu, kuma wannan ba za ta iya kawo muku?
To me za a raba?
To.
An yi zaɓen assembly an gama, shi ma ya faɗa. An yi na rep an gama, shi ma ya faɗa. An yi sanata, shi ma ya faɗa, an gama. An yi gwamna da mataimakin, shi ma ya faɗa, an gama. Ita kuma ko ita kanta INEC kasa lokacin canji an gama. Kuma ya yadda ya shigo cikin jam'iyyar nan.
Yanzu tayayyar tafiya ya shigo kenan, ko akwai alƙawura dai a gaba wata ko a babbar kujera a sama an yi wa mutanensa?
Da zan tambaye shi, ya faɗa da bakinsa a cikin taro cikin dubban mutane, ita babu alƙawari, babu da kace za a bashi, amma manufa ya amince da shugabancin PDP, kuma ya amince da karamci irin na Atiku Abubakar, kuma ya amince da karamci da jagoranci irin na Ambassador Alhaji Aminu Wali. Me kuma yake nema? Ya da kansa ya faɗa, bai na faɗa ba.
Muna godiya Alhaji Wada Masu da muka samu muka tattauna da kai 'yan tsawon mintuna, muna godiya. Rufe shirin nan.
Darakta, mun cinye wannan lokacin.
Mun cinye wannan.
A masu kallo da saurare, sai ranar Alhamis insha Allah ƙarfe 5 za mu dawo insha Allah da wasu maudu'ai da suka shafi harkar siyasa a madadin mai gidana darakta.
Ai ka rufe. Jama'a masu kallo sauran mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To a sha kallo da saurare lafiya.